Wafatin Sayyida Khadijatu Kubra, sam da yawa za ka ga mutane sukan yawan yin magana, wasu ma sukan ce to menene ya sabbaba wafatin Sayyida Khadijatul Kubra? To shikenan, a alal aƙalla a takaitaccen jawabi muna iya cewa abin da ya sabbaba shahada za mu ce na Sayyida Khadijatul Kubra shine tsare su da aka yi a Shi'ibu Abi Talibin alaihi salam. Shi'ibu Abi Talib kamar yanzu a ce unguwan Alasawa ko unguwan Dambazawa ko Goron Dutse ko Rijiyar Lemo. To Shi'ibu Abi Talib unguwa ce kamar a ce Markas. An lura yana Markas ko yana layin Markas, ko a ce Shi'ibu Gyalle su. An lura kamar lokacin da su Buratai la'anatullahi alai ƙarƙashin jagorancin Buhari la'anatullahi alai da suka zo Gyalle su, a ce duti suka raba, suka kewaye anguwan Gyalle su kacokaf, suka hana 'yan Zariya su yi mu'amala da 'yan uwa na cikin Gyalle su, aka hana 'yan uwa na cikin Gyalle su rinka fita suna sayi da sayarwa a cikin Gyalle su, har ya zama komai da kuɗin hannu da abincin ci sai dai dangi na jini wanda suke ake samun hikimomi, ake ta hanyar dabara da satar kafa ake iya shigowa cikin Shi'ib Abi Talib a kawo gudunmawa, kuma da haka har ya zama ma komai ya ƙare. Sai da Khadija Kubra sanda aka tsare su, kaga ita katafariyar mai kuɗi ce, duk garin Makka ba iwa ita. Amma wa'annan adadin mutanen, kamar yadda a ce a Zariya da aka killace mutane a Gyalle su ko, to a ce akwai wani katafaren mai kuɗi a cikin yan uwa, a ce gajo gab, a ce a duk Zariya, muƙaddara kan mu ce Najeriya, tunda in ma mun yi wazanin duk Najeriya ne lokacin, ai Maka ita ce Maka ko in ka ce Maka kamar a ce duk Abuja ba mai kuɗinta, to a ce duk Abuja ba mai kuɗin wannan mutumin aka killace yan uwa, duk sai da komai nasa ya ƙare, hatta kayan gida da an sayar kayan gida, tunda an gaya mana kafet ɗin da sai da Khadijatul Kubra ta yi shahada a kai, ko fulo babu a kai, kuma ya zama menene za a ce masa, irin kamar a ce masallacin ƙazamai ana itikafi. An taɓa shiga masallacin ƙazamai ana itikafi ko budu budu duk yayi ƙasa, ko ana biki a gidan yawa, ko ranar bikin ko ranar suna, za ka ga tsakar gidan ko da tayal wannan tsakar gidan ya ga gani yanda yake zama. To haka wajen yake daƙaƙa a nan. Sai da Khadijatul Kubra ta yi shahada. An tsare su lokacin da manzon Allah ya fara kira da shekara 10 aka tsare su, suka shekara 1 nan tsare, bayan ko in ce shekara 9, tunda sai da Khadijatul Kubra ran da suka cika kwana 1000 cur da tsare su, rannan ta yi shahada. Sai dai Abi Talib kuma ran da aka cika kwana 997, kaga dubu ba uku kenan. Ran da ya cika kwana 3, ran da ake ukun sai dai Abi Talib da shahada, rannan sai da Khadijatul Kubra ta yi shahada. Abin ya haɗa wa manzon Allah biyu, shi yasa ya kira da shekara ya kira ta da Amul Huzni. An lura ko? To shine wannan abin da ya faru. Kuma rishin ɗaukar halin da annabi yake a ciki shine yasa suka yi shahada daga ita har Abi Talib, domin su mutane ne da Allah ya su dan baiwa manzon Allah gudunmawa. To an zo sun shiga wani yanayi wanda ba abin da suke iya dafawa manzon Allah da shi, ƙarshe ma shi ya koma yana kulawa da al'amuransu, saboda baƙin ciki ya ishe su, ba su da abin da za su taimaki manzon Allah da shi. Sai dai Abi Talib ya yi shahada. Mutanen Makka suka dinga ta munna da kaɗe-kaɗe, sun samu ƙofa za a shiga afka manzon Allah. Ana nan kwatsam sai da Khadija ita ma suka ji an ce ta yi shahada. Aka shiga kaɗe-kaɗe da bige-bige da kiran mara mata, wanda a yanzu a Hausa ake fassara a ce goro. An lura a aramil, in aka ce armal mutum, mutumin da matarsa ta mutu, armila matar da mijinta ya rasu. Ta haka suka rinka kiran manzala da armil, ana ihu yara, ana ihu, ana ye ya ba shi kenan yanzu bai da mata kaza da sauransu. Kuma ita ce sunnan dai ga ta nan ta yaɗu. Kamar bare da muke magana wasu ke cewa wai ya za a yi, ya za a ce ma ita ce ta zo har yanzu. Na ce to ya za a yi a ce cika ciki shine ya zo har yanzu? Tsakanin cika ciki da wannan abin da aka yi shekara 51, shekara ta 61 ne aka yi waƙiya ko? To wannan shekara 10 ne da fara yawan manzon Allah wahayi ai. Shikenan ma hijira ce dama shekara 60 daidai za mu ce da ɗaya tsakanin shahadar Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha da waƙiyar Karbala, shekara 61 ne daidai. To ya aka yi sunnar Karbala ta yaɗa har zuwa yau ana yin ta ko mun ƙanƙantar ta? Za ka yi mamaki an ce sunnar tashe ta wanzu. Kuma sannan in haka ne, me yasa ba Ashura, munnar Ashura sai ranar 10 Tasu'a da Ashura ga watan Muharram. Me yasa shi ma wannan ba a yi sai ranar 9 ko ranar 10 ake fara tashi? Wannan ma ya isa, shi ma aya ce. Sai ranar 10, ranar 9 da daddare zaka ji sun fara, saboda gobe su ma Tasu'a da Ashura suke yi, sannan kuma sai a ɗore sai iya inda abin da ya faru. To alal akalla kaga wannan kenan. Sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha a nan ne ta shahada. Kuma yanda muka karanta tarihi yanzu kun gani yanda aka kawo mana a addinin nan ka cokaf ita ce farko, kuma ita ma'asumiya ce iktisabiya. Kamar yadda manzon Allah ya ce mana, a maza da dama sun kammala ko a mata nawa ne zai kammala? To kammala a wajen manzon Allah shine mutumin da bai taba saba Allah ba tun da ya zo duniya. To wanda bai taba saba Allah ba tun da ya zo duniya, mai sunansa? Ma'asumi. To saboda kada wani ya daga hannu ya ce kaji sun ce sai da Khadija ita ma ma'asumiya ce. To kar ka suma malam ustazu. Lura, kar ka suma malam ustazu, saboda ai ismar in ka lura su a wajen su hatta annabi ma ba ma'asumi ba ne. Su masu musun wannan din, to a wajen su annabin ma ai akwai wasu yan kurakurai da suka kawo suka ce yana yi. To isma ta tabbata. To kaga tunda manzon Allah ma ba ku yarda a matsayin ma'asumi ba ne kammalalle, to dan an ce wata ta kammala, kaga in kun yi inkari dama ba da ku muke magana, muna magana ne da masoya manzon Allah na haƙiƙa. Kuma tana ji yana ji, yanzu ma suna nan tare da mu. Kila wani ya ce kun ji ko duk yau da mutane suke sai cewa annabi yana nan, ko kun ga annabin a wajen? An lura wa haka yake sai kaga annabin a wajen. To shikenan je ka rinka musu, ya zo ya gaya ma, eh ya ce muna nan mana kake musu ko. To saboda haka wannan shine alal akalla abin da ya faru. Sai da Khadijatul Kubra, a mu ba za mu ce musulunta ta ba, tana intizari ne na bayyanar manzon Allah. Ta san da zuwansa, tana da ilimi akan bayyanar manzon Allah, kamar yadda manzon Allah yake da ilimin, ya san shi annabi ne, yana jira a fara masa wahayi ne, isar da sako zuwa ga al'umma. Da mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah wahayi, alwalallan da aka yi da sallah da aka yi, sai da ya furta man sai da ya musuluntar da annabi. Kaga ba musuluntar da annabi ba, sai dai in za a ce manzon Allah ma mala'ika Jibril ya zo ya musuluntar da shi, ya sa shi ya alwala, ya suka yi sallah, ya goya masa sallah, sannan ya zo gida ya musuluntar da Sayyida Khadija. In ko ba haka ba, yanda mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah abin da ya sani, haka nan manzon Allah ya kawo Sayyida Khadija Kubra abin da ta sani, ta imtidadi akai. Kuma kuna ji yanda aka ba mu labarin cewa ta narke rayuwarta, ta kwafe manzon Allah, duk inda take ka ganta ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, komai da komai nata. Kuma Allah ya mata gamdakatar yanda ta yi rayuwarta tun tana budurwa kafin su yi aure da manzon Allah. Wannan ita kanta wannan rayuwar ma'asumiyar rayuwa ce, domin babu gyara a cikinta. Kuma irin wannan rayuwa da ta yi tun kafin bayyana annabta, kafin ma su yi aure da annabi, da irin yanda ta gwada ƙauna ga manzon Allah, ta gwada tana son sa da budurcinta, haka nan ake so duk wata cikakkiyar budurwa mumina ta tare da annabi da iyalan gidan annabi ta kasance budurcinta ya kasance a haka. To ballantana kuma in aka ce aure, su biyun nan su ne a wannan musuluncin namu da muke a ciki. Ba wata mata abun koyi a zamantakewar aure ko ƴan mata kanta kanta kafin ta yi aure, in daga Sayyida Khadija sai ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Amma ba wata mata a wannan addinin aka sa mana ta zama mana abun koyi makwafi a rayuwa a auratayya Sayyida Khadija kuma zamantakewar da ta zama na Allah a matsayinta na budurwa yana saurayi, yanda suka yi soyayya kafin a yi aure, ita ce abun kwafa a wajen duk wani matashi musulmi mumini da matashiya musulma mumina salamullahi alaiha. Ita ma Sayyida Khadija Kubra din an lura, shi yasa ma ake ce mata salamullahi alaiha. In ka an ce radiyallahu anha, to wannan daga abin da masu combating ne, an lura suka yi combating lower, ba ma normal quality ba, lower ma suke radiyallahu anha. Aina ai wushe nan dan Fulani ya je maka da yawa ko aka je masa Alhaji ya ce kai haba wushe nan baka she mun Allah ba, annabi jo annabi jama ko. To ya je maka da yawa, ai kowa ya je Alhaji ake ce mutum ne kuma ya je da yawa, ya kamata ya canza suna, ya canza ko. To shine, to saboda haka Sayyida Khadija Kubra in ga an ce radiyallahu anha, ita ma yake kyakkyawa addu'a ce, kuma alhamdulillah mun gode. Amma dai ba nan ne matsayinta ba, an sako da ita ƙasa ne. Kamar yadda ake cewa Maryam salamullahi alaiha, haka ake cewa Khadija salamullahi alaiha, haka ake cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To wannan dada alal akalla wannan kenan rayuwar Sayyida Khadija Kubra da shahadarta a Shi'ibi Abi Talib ranan 10 ga watan Ramadana shekara ta 10 daidai bayan barewa manzon Allah wahayi da abubuwan da suka biyo baya. Ba wata mata a bar kwafa kamar yadda na faɗa, a bar koyi, wadda kuma ta ba manzon Allah gudunmawa, har manzon Allah yake cewa addini bai tsayi ba Sai da dukiyar Khadija da takobin Imamuna Ali da kariya ta Abi Talibin salamullahi alaihim ajma'in. An lura? Sannan abin nan, ayar da muka karanta a cikin Suratul Rum ɗin nan, inda Allah ta'ala yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yace har nake cewa akwai malaman da suke fassara cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfasikum azwaja, babbar ayar Allah da ya halitta muku azwajan, mata, min anfasikum, daga zababbun matanku. Manzon Allah sai da aka ita ce zababbiyar matar mutanen Makka gaba ɗaya. Kamar yadda ga manzon Allah ya zama Muhammad al-Amin, haka ta zama al-Zahira Sayyida Kubra salamullahi alaiha, sayyidatu Quraish ko sayyidatu nisa'i Quraish. Min anfasikum kenan in mun fassara da fassara wasu malamai da suke cewa zababbun abin da ya shafi a mata. Kuma kamar yadda manzon Allah ya ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Imam Ja'far Sadiq salamu alaihi ya ce manzon Allah ya fassara min azwajina ana nufin Sayyida Khadijatul Kubra, ka gani ko, wa dhurriyyatina Sayyida Zahratul Kubra, Sayyida Zahra salamu alaiha, qurrata a'yunin shine Hassan da Husaini, waj'alna lil muttaqina imama ya ce Imam Ali salamullahi alaihi ake nufi. To kaga azwajina jami'i, kan wani yaji an ce min anfusikum azwaja a cewa ana nufin di iri ɗaya ne. Khalaqalakum min anfusikum azwaja, daga jinsin ku na mutum da mutum aka yi muku mata ko zababbun mata. An lura? To daɗa wannan kenan. Sai ya zamo wannan rana ta 10 ga watan Ramadana ita ce ranar shahada sai da Khadija Kubra. Amma da daɗewa mutane daman gaske ba su sani ba. Sanda aka fara ma wasu suna ta mamaki har a cikin yan uwa. To a jira mana Zaid ya yi magana, ban san ya yi magana ba. Wanda sai ɗin ma kai shi yasa ga wani ɗan rigima ma bai san ma Zaid yana yin, bai sauraron jawaban Zaid. Sai ka ji kawai mutum ya gama rigima da abu fu hu, sai an kama ya ce ai ban san yayi ba. Allah ko? To sai zamo sai daga cikin jawaban da suka yi akwai jawabi da suka yi na wanda a cikinsa ne muka tsinci adadin shekarun Sayyida Khadija aurenta da Annabi. Shekara nawa zai ya faɗa kun taɓa ji? Da nawa? Manzo Allah shekara nawa? Da shekara nawa ya girme Sayyida Khadija kenan? Ya girme da shekara 1. Ta bakin wa muka ji? Malam Zaid ya fi zaho kuma yayi jawabin ne ranar wafati na Sayyida Khadija, kuma ya kawo cewa tana daga cikin wanda aka yi wa kai ba ma wanda aka zalunta irin Sayyida Khadija ta Kubra a al'amarin wannan addini na musulunci. Yace daga cikin zaluncin da ake mata shine dan fara mata tsufa, cewa ta girma manzon Allah da shekara 15, tana yar 45, yana ɗan shekara 25 suka yi aure. Sai Malam Zakzaki yake cewa alhalin shekarar ta 24, shi manzon Allah ne da shekara 25. Mu kuma a wajen mu Malam Zakzaki, kamar yadda nake cewa sunansa kafin littafi, ko mun ga abu a littafi, abin da muka ji a bakin Malam Zakzaki shine muke ɗoruwa a kai. An lura? Domin abin da babban hango yana daga zanne, yaro ko ya hau menene ba zai hango ba. To alal akalla wannan shine, kuma wannan ita ce Sayyida Khadijatul Kubra, kuma wanda Allah ya azurta shi da wannan baiwa ba ƙaramin falala bace ba. An lura? Kuma alal akalla zan yanke mana a nan batun Sayyida Khadija ko.